Salatul Fati ba Annabi Muhammadu ake yi wa. Na fahimci an zo da sabon karatu yau. Ba Annabi Muhammadu ake wa Salatul Fati ba. Wa ake yi wa? Bari ku ji wanda ake yi wa. Bari mu karanta salatin. Allahumma ya Allah, salli ka yi salati ala Muhammadin, ga Muhammadu. Kar ku manta ba ce ala nabiyina ba. Ga wa aka ce? Muhammadu ko aka ce ga Muhammadu. Tambaya anan, wani Muhammadu? Sai aka ce Alfatihu, wanda ya buɗe lima ugulika, abinda aka rufe. Da labarin tambaye ku, sanda annabi ya zo, Allah ya aiko annabi, kamin Allah ya aiko annabi, Allah ya ce ya rufe wahayi? Kamin a aiko annabi, Allah ya ce ya rufe wahayi? Bai rufe ba. Da aka aiko annabi ne sai aka ce daga nan ai me? An rufe. Kenan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya buɗe abin da aka rufe? Bai buɗe abin da aka rufe ba, domin kamin ya zo dama ƙofar wahayi a buɗe take. Amma da annabi ya zo sai aka ce an rufe. Daga baya sai Muhammadu Bakari ya zo, shi ma sai aka yi masa wahayi. Kenan ƙofar wahayin nan da aka rufe an sake buɗe ta ko ba sake buɗe ta ba? Waye ya buɗe ta? Muhammadu Bakari. Sai aka ce to Allahumma ya Allah, salli ka yi salati ala Muhammadin, a bisa Muhammadu. Muna da Muhammadu guda biyu, akwai Annabi Muhammadu, akwai Muhammadu Bakari. Kamar an tambaya wani Muhammadu a cikinsu, sai aka ce Alfatihu, wanda ya buɗe lima ugulika, aka rufe. Annabi Muhammadu ne ya buɗe abin da aka rufe ko Muhammadu Bakari ne ya buɗe abin da aka rufe? Kenan wani Muhammadu aka yi wa salati, Annabi Muhammadu ko Muhammadu Bakari? Kenan duk rigimar da ake akan Salatul Fati ba Annabi Muhammadu ake yi wa. Duk wanda ka ji ya ce maka Annabi Muhammadu ake wa Salatul Fati, bai fahimci salatin ba. Muhammadu Bakari shi ake yi wa, domin shi ne Alfatihu lima ugulika, shi ya buɗe abin da aka rufe. Allah ka raba mu da aikin baban giwa.